أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على من لا نبي بعده، سيدنا ونبينا النبي الأمي وعلى آله الطاهرين وصحابته الأكرمين كلهم. صلاة وسلام أتمان الأكملان دائمين متلازمين إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. اللهم صل على محمد في الأولين، اللهم صل على محمد في الآخرين، اللهم صل على محمد في ملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشروع بذل خير الدعوة، التقويم الهجرية باقي على يوم الأربعاء من الحج 16 يوم حالة القمر. Al'ummar musulmi, bayan tashi lahiya a cikin wannan sahiyar ci kwashe ɗimbin albarka, mun shiga cikin yaɗa alkhairi na daidaita da lissahi na kalindire na hijiriya na musulunci. Insha Allah, da ganin dama Allah da ikonsa da ƙaddararsa, kwanakin da sun ka rage muna mu kai ga ranar Arfa game da aikin haji a kwana 16 ne, game da sallar layya kwana 18 ko 17. Sannan kuma kwanakin da suka rage muna game da yin aski, to kuma yau kwana 8 suka rage insha Allah. Kenan kafin rana wata yau, to mutane sai su shiga taitayinsu. Za mu shiga cikin watan Zulhijja ko wanda yake kwashe da abubuwa. Wannan wata shi ma dai wata ne mai ɗimbin alhurma, wanda gashi nan mahajjatanmu suna ta ƙara zama Madina. Dama 'yan Nijar ba su wuce kwana 3 a cikin Madina ba, sai su wuce su tashi. Abin da dai ake so su zan lura da shi, duk da kun ga kun tashi kun bar Madina, to ku sani ranar sai umara ta za ku yi. Kuma ba a shiga garin Makka ba da harami ba. Babu yadda za a yi ka shiga, in ka shiga ba da harami ba, to sai fidiya ta kama ka. Kuma sannan wannan talbiya wadda ake yi daga nan Zulhulaifa zuwa Makka ta hi kowace talbiya ƙarhi. Ita ce in ka yi sakaci a kanta, wajibi ce, in ka yi sakaci a kanta to sai ka yi fidiya ko ka yi shiru ka ƙinta. To da haka sai hawa mahajjata sun mai da hankalinsu bisa ga ayyukan da ake yi. Kuma yawan ɗawafi, wanda ya zo Makka, musamman ku mata, in ba dai larura ta jinin haila ba, a yawaitar da ɗawafi, a yi ta yawan ɗawafi kullum, a yi da sahe, a yi da rana, a yi da dare, a yi da marice, ko da wani lokaci Allah ya iya baki dama ita yi. Ba zuwa na an kai ba a yi ta ba da labari, a an zo ne yin aiki tukuru, ki shawo wahala, ki roƙa ma kanki Allah da 'ya'yanki. Kai ma kai haka ne, in ka zaka gida sai bukatan ka ta biya. Makka ba wurin kwana ba ne, Makka ba wurin hutu ba ne, Makka wurin aiki na ibada tukururu, kamar da ka san Annabi Musa da ya ji tahiya, haka shi ma ce laqad laqina min safarina haza nasaba, mun gamu da wahala. To haka na da domin sai duk wanda bi son jiki, to sai ya ga shi kuma da bashi so jikin na a bar bashi wanda aka so a yi, a tashi a yi ibada domin a samu amfani da ake samu. Allah ya sa mu dace. Al-yawm, ita wannan rana ana kiran sunanta da Larabci yawmal isnani. Da Hausa muke ce mata Litinin, da Turanci na renon Ingila muke ce mata Monday, da Turanci na renon Faransa muke ce mata lundi. 21 min Zulqada, watan Zulqada ya kwana 21, alhijiriya, min Makkah ila Madina. Hijirar manzo Allah lokacin da ya tashi daga garin Makka ya koma Madina, zama kididdigar lisahi 1446, an samu shekara 1446. Almuwafiq ƙwartar le 19 mai 2025, 19 ga watan Mayu miladi haihuwa Isa ɗamar 2025. Addu'an mu ta shine: Allahumma sabbitni bil qawli sabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Ya Allah, ka tabbatar da mu da faɗa matabbaciya a cikin rayuwar duniya kuma da ta lahira. Duk wanda ya samu yana wannan addu'a, to duk kullum in zai faɗi abu zai ka iske ya faɗi abu wanda yake da kyau kuma abin da yake gaskatacce. To shi na sa ake son wannan addu'a ko cikin sujuda ne Allah baka dama ka ce: Allahumma sabbitni bil qawli sabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Allahumma sabbitni bil qawli sabiti fil hayatid dunya wal akhirah. Allahumma sabbitni bil qawli sabiti fil hayatid dunya wal akhirah. Allah shi ba da ikon kulawa. Yau rana ce ta Litinin. Wannan rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana azumi aka cikin ta. Aka tambaye shi me yasa, ya ce: zalika yawma wulidtu ashkuru li rabbi. Yau ne aka aihe ni, ina tuna ranar da aka aihe ni, in ta zo sai yi azumi saboda godewa Allah. To haka kai ma in kai azumi cikin ta kayi koyi da manzo Allah, kuma wajen wuta an nisanta ka kuma daga barin shiga wata tsawon shekara 70. Sannan kuma masu gaba, yau ana ma kowa gafara, amma banda masu gaba, wanda duk sai yana gaba da dan uwan shi ko ba su na'am, to kai ƙoƙari ku ku daidaita, ku yi sulhu.
Ita ba ita akwai yadda mutum yake yi kuna gaba, kai ka hita daga cikin gaba, shi shina cikin gaba. In ka zo ka yi mai sallama ka kai da shi bai amsa ba, gobe ka ƙara banda gobe da ka yi sallama uku, to kai ka hita daga cikin gaba. Shine ibada shi take jingine da sallar shi da azumin shi da komai ba a karɓa, amma kai na sun zan karɓaɓɓi. Da haka shi yasa kuma gaba tana iya ta kawo mana bala'i da masibobi. Rahama Allah ba za ta sauka duk inda ake ta yin gaba. Tsakanin mata iske da miji ana gaba, tsakanin abokan juna ana gaba. Yanzu ke ta ce da al'amura ga sunan da sun an kasa waɗansu abu, duk inda gaggasan kuɗi ya shigo to sai fitina ta shigo. To mutane yanzu babu abin da babu Allah a gaban su illa kuɗi ne. In dai kana da kuɗi radiyallahu anhu kake, in dai kai dai kana ba su to kowa ba. In ka ji an cewa na mutumin kirki na mutumin kaza na, to kuɗi ne. Da ka ji an cewa na bai da gaskiya kaza, to hana yi kuma ya tsare mutuncin shi da imanin shi. To Allah ka ba mu ikon kulawa. 'Yan kasuwa a dage da ta roƙo Allah. Wannan yanayi da ake cikin shi yanayi na mai wahalan gaske. To sannan kuma mutane ba su da ƙoƙari a wajen ɓangaren Qur'ani. Annabi ya ce mana man arada duniya fa alaihi bil Qur'ani. In dai kana son duniyar ka ta yi kyawu, ka samu arziki da kwanciyar hankali, to ka riƙe karatun Alqur'ani. Wanda ka san lahira shi riƙe karatun Alqur'ani. Wanda ka san duniya da lahira to shi zan keɓance wani lokaci wanda zai karanta Alqur'ani. Wa haza kitabun anzalnahu mubaraka. Wannan littafi albarka a cikin shi. Mutanen da ko da wani lokaci kake ganin suna sabaka Alqur'ani. Akwai wani ɗan kasuwa da ya azama ɗan shi kasuwanci. To shi yaron na ya aza uban shi kawai hakan na yake ta kasuwanci, babu roƙo Allah, babu karanta Qur'ani, babu ibada. Ran nan sai waɗansu abubuwa aka samu galatin sai toshen baban shi. Ko da shigo cikin gida bayan sallar asuba iske shi yana ta zabga karatu Alqur'ani. Sannan ya kama shi sai da ya wahala, ya ce babana da ya ce min to ai dama kusan shekara 10 ban taɓa ratan karanta Yasin ƙafa 41 ba, domin kasuwanci mu ya albarka, gidan mu ya samu kwanciyar hankali, ƴaƴan mu su samu lafiya. Kuwa duk inda kaga ana karanta Alƙur'ani, Ƙur'ani kamar ka san yana shiga jikunan kowa ne, zai sa mutanen gidan nan a samu babu ba a gaba, haka annabi ya ce. Sannan za a samu haɗin kai, sannan ba a samu yawan tashin hankali, sannan kuma kullum lahiya karuwa take yi, sannan kuma komi sai kaga shi na tafiya daidai da kyau da kyau. Rishin karatun Qur'ani yake ka talauci da masiba. Allah da kai ne ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daha ma anzalna alaikal qur'ani litashqa, ka karanta alqur'ani ka taki kasa ka yi nafila. Manzo Allah ba mu saukar da maka alqur'ani dan ka wahala ba. Da haka yan kasuwa, duk mutum da yake cikin wani tsanani zai iya karanta iza waqa'a. Iza waqa idan ka karanta ta duk aya sai ka karanta sabbihi isma rabbikal a'la tun daga farkon ta ƙarshe, haka kai ƙarshe iza waqa. In ka komo kuma in ka ga ka iya maimaita na biyu sai karanta kuma har yanzu iza waqa duk aya alam nasharaha. In ka ga za ka iya maimaita na uku sai karanta iza waqa duk aya kuma iza ja'a. Mutane shi wa Allah ba a yi mai wayo a ce a samu, kullum sai an dage. Da haka nan nawa ake samu. In ka ga mutum da abi ne, kowa ka gani cikin nawa sai da ya shawo rana, kowa ka gani da abi ne ba hakan na ɗauko shi ba sai da ya shawo ya. Babu abin da aka samu malam tati addini, babu lara tafi duniya, babu hutu na cikin kowane al'amari. Ka ce ka zaka kai kwance ka huta, ka ci mai daɗi, ka sha mai daɗi, babu. Mai kuɗi da kake gani ya fi kowa wahala, ya fi kowa tashi hankali, ya fi kowa rashin natsuwa, ya fi kowa tsoro. Ya shi bai ma san daɗin duniya ba saboda shi na da riƙe da kuɗi na, sai dai in waɗansu abubuwa sun fito shi takama da waɗannan kuɗi. Amma kaga bai da kwana mai daɗi, bai da isasshen kwana, bai da natsuwa. Ko kwanoni ya ji suna motsi cikin gida ne tsoro zai tada shi. Matan su kullum cikin tashin hankali na suke. In kana da mata biyu ko uku mai kuɗi, waƙa ta ce waƙa ta yi mata ture, waƙa ta ce waƙa ta yi mata kaza, kullum babu kwanciyar hankali sai yan karan matsaloli. Shi yasa sai ga kullum su matsananin rikici ya yawa da tashin hankali. Kullum tuwon masara na akai da naman shanu, haka nan kawai za a tsaya ta yi saboda tashi hankali ya yi ɗan karen yawa. To haka nan haka shi ma mai iko babu kwanciyar hankali gare shi, musamman ga iyali. Kowace bata yarda da kowace ba, kowace tana tunka tana nuhin ita wagga kaɗiyanta su zan kaza, wanga kaɗiya, duk abubuwa ga suna. Haka ne duniyan nan take tahiya, babu ran da za a ce wai a samu daɗi, a ce gashi ana cikin wata ni'ima. Sannan jan hankali yadda ake ma uwaye, uwaye ne yanzu akwai matsaloli gare su, musamman sun kasa ganiya ba yara ne a ba su da tarbiyyan, uwayen ba su kula da tarbiyyan ne balle tarbiyyan ta samu. In ɗanka aikin gwamnati shi kai, wani abu shi kai, to ka kula da lokacin da shi ka tahiya da lokacin da yake sabkowa. In ka ga ya ƙetare wannan lokaci bai zo ba, sai ka zo ka bincika. Kuma duk inda aka kai ɗan ɗanka aiki, to ka zo ka ga inda yake ma'aikata, ka samu babban shi ka kiyaye, sai ka amshi lamba. Duk lokacin da ya kawo waɗansu ƙorafai kaza sai ka ka tuntuɓa. Ba haka ake zamana ba a ta kallon su. Irin yaran da ake ta ba suna ta aiki irin waɗannan kamfanuka waɗanga na masu zaman kansu, to sai ka iske yariya gidansu tana ta shilala ƙarya ko yaro kamar irin yanzu Duka waɗannan abubuwa rashin kula da bincike ne yake kawo matsaloli har iske yariya ta lalace. Kamar yadda ka san su ma yara kullum suna zakkuwa su ce ma iyayensu za su ta exercise, za su ta kaza. Ya kamata duk lokacin da sun ka ta exercise ku tai ku leƙa ku gani mina na suka in kun ka zo. Wata rana ita mace in ba ta samu damar yin WhatsApp na da sauran waɗansu abubuwa, sai ta tafi inda za ta shegantaka, ta yi sharholiyarta, inda za ta samu damar ta yi magana da maza. Wannan wallahi iyaye sai kun sa ido, kuma wallahi sai Allah ya tambaye ku in kun ka sai ke kun ka ƙyale, wallahi sai Allah ya muku azaba. Saboda amana ce, inna Allah ya amurku an tulwaddu al-amanati ila ahliha, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkanin ku makiya kuke, kuma kowane sai Allah ya tambaye shi akan abin da aka dora mai akan sa. Dan haka kenan ku wannan abubuwa ka ku ci a ina ruwan mu, mu babu abin da sha mana kai, mu dai su sun ka sani in sun ka ci amana. A'a, hatta ku kula da amana. Amana wata abata mai ƙarfi, Allah da kai ne da ya ce ga amana. Duk duniya duwatsu sun ce wallahi sun san girma a amana a kowa ya gare ta. Hakan nan aka zo ga itace sun ce wallahi ba su iya ɗaukar ta. Kowace abu a'a sai ɗan adam ya ce shi za iya ɗauko amana. To shi kuma dan saboda ya jahilci amana na kuma zai iya zalunta kanshi abbai san wannan abubuwa ba. Bayanai suna da yawa, sai dai ana yi ana takaitawa. Za mu koma ɓangaren mu na layya. A layya a cikin dabbobi ba kowace dabba ce ake sai a ce za a layya da ita ba. A mazhabin Malikiya a ciki kaga dabba da ta zama kauniyata ba a layya da ita. Dabba ragon da zai ishiya guda ta gare shi ba a layya da shi. Amma wadda akwai ragon da zaka gani cikin wanda aka ce makaho, wanda hasken ishe shi ya ta gaba ɗaya, amma kuma akwai alamunta. Ka gani haka duka ba alayya. Sannan kuma ba alayya da dabba wadda ta zama marshiya lahiya ta ga tana wata rashana ta sai an tashi an tashe ta, wadda la tastati an tasarrafa ka tasarrufa salima, ba ta iya jujjuya ba kamar yadda lahiyayi suke jujjuyawa, wannan ba ta layya. Amma in ta zan rashin lahiya mai dan sauƙi ne wanda bai cuta, to ya halitta ai layya da ita. Ko kuma wadda ta zama sharba a ce, wadda ta zama ita ga ta nan dai, idan ya zan kuma abin kamar ba wani abu na wanda zai cuta mata, ko kuma dabbar ta ita ba ta wani aiki sai cin ambo da sauran waɗannan abubuwa duk waɗannan, ko kuma wadda ta zama dabba ce mai ɗan karan warin baki, wannan warin baki ana taka tsantsa da shi daga yin layya saboda abubuwan da ci. Sannan kuma ɓangaren layya, ba a layya da tunkiya ko rago wanda ya zama mahaukaci, wanda zan hauka ce da'iman, amma iya zai ita haukan nan ba kullun na ba, to wannan bai cuta, ya halitta sai a yi layya da shi. A'a, ko ita in tana ɗaure da yaggiyar tana sai ta hauka, tana tuma, tana birin birin, to daga nan kuma sai ta bari, ko kuma ba ta biyar dabbobi ta tare da su haka, irin misalin su. Ko kuma dabba ba a layya da rago wanda ba shi da mai, irin rashanakin ga wanda sai ka sai man gujiya kana maneji da shi, wadda babu kice gare ta. Kuma sannan ba a layya da tunkiyar da ta zan koko rago ko wani iri wanda ya zama gurmuna, wanda bai iya tahiya tare da dabbobi ba, ko wadda ta zan mai katsatsin kunne, ta bata da kunne ko dai su mulguda ce, ko kuma ta zama ko kuma katsatsar ƙafa, sai dai zamana duk ɗaya na halitta tana koko ba na halitta ta ba. Kenan waɗannan duka gaba ɗaya duk gaba ɗaya ba a same su ba. Amma iya zamana cikin kashi uku na ɗaya ɗaya ne ɗan gunci na kuya, to wannan ana iya layya da ita. Kenan haka nan ma ana layya kaga da rago da daƙaƙƙe, domin shi jin daɗin naman shi da amfani da ake samu ga naman shi, shi sa ake yin haka. Iya zama ne ya hima rago mai kaya kice, to sai shi lada. Don haka sannan kuma ba a layya da dabba wadda ta zama sam'a'a. In an kace sam'a'a, ita ce wadda mai ƴan ƙananan kunne ƙwarai. Sannan ko kuma a'a, in an ce batara'a, ita ce wata dabba wadda ba ta da bundi. Ko kuma aka ce a'a, to duka waɗannan ko halittar tana an kai haka nan, ko kuma ga ta nan da abin bishiro mata na yi, ko kuma ba a layya da dabba wadda aka ce ma bakama'a. In an ce bakama'a, ita ce wadda babu ga ta dabba ta amma bata iya ɗaga murya ba, ba ta sauti, haka take kawai gumki kamar kurma dai. To waɗannan duka ɓangaren layya sai an kiyaye. Ko shine ɓangaren layya ake son mutane su kiyaye. Sannan kuma ba a layya da dabba wadda ta zama busassata, ma'ana ba ta da nono haka nan ga ta nan busassarta, ko kuma mai katsaccen kunne wanda ya zama na kamar da muka ce in dai babu kunne, amma an ka samu a cikin uku ana samun ɗaya, to wannan za a yi layya da ita. Haka nan ba a layya da dabbar ta zan ba ta da haƙura ko ɗai, ma'ana ita ma wadda aka ce ba ta da haƙura ko ɗaya, ita ce wadda duk haƙuranta sun ka faɗi sun ka kare. Amma in ta zamana akwai haƙori Akwai haƙore, in dai zan haƙore ɗaya ne ya kare ko da ba wannan ya halitta a layya da ita. Amma ko kuma a'a, ko haƙurinta sun zube na saboda tsuhonta da girmanta, saboda yawan shekarunta, ita ma wannan ya halitta a layya da ita duka haka nan. Ita ma wadda bundinta ya zama in an ka kasa bundi ciki uku aka samu ɗaya ko kuma haka ne, ita ma akwai duka waɗannan sun halitta a layya da su. Ba a layya da dabbar da an ƙahe ta cikin ƙwarin daji, ma'ana shi zamana babanninta raguna na uwayenta ku abu gane bare nuna, to wannan ba a layya da ita haka nan. Ko kuma su zamana ubanninta bare nuna uwayenta kuma tumaki na, ita ma ba a layya da ita haka nan a ɓangaren layya kenan. Haka nan ya kamata. Sannan kuma me yake da suna cikin layya, ba a layya da dabba wadda ta zan aka ce mata jama'a, ko aka ce jama'a ana layya da ita wadda ta zama haka nan Allah halicce ta kulmudu ba ta da ƙahoni, amma sai ya zama kuma ƙahoninta a'a yanzu na ana ta kabla kuma sai ɗaya kare ana ta jini, to wannan in dai zai yana zub da jini to ba a layya, sai ya kasance baya jini to shi wannan ya inganta a layya da shi. Da haka kenan. Kuma akwai dabba da ta zan tsananin kice da mai har ta zama bata iya tashi tsaye ba, bata iya tashi ba, to wannan ita ana layya da ita saboda tsananin man tana sa haka. Kuma ana aiki da shekaru waɗanda ya kamata a yanke dabba ta layya. Kaga ita ɓangaren saniya sai ta kai shekara 3 ta shiga cikin ta huɗu wadda ake layya da ita. Ɓangaren raƙumi sai ya kai shekara 5 ya shiga cikin ta shidda, haka ake layya da shi. Ɓangaren awaki sai ya kai shekara 1 ya shiga cikin ta biyu, haka ake layya da su. Rago ɗan wata 6 inda ya ƙoshi da ɗan wata 8, duk waɗanga ana layya da su. Wallahu ta'ala alam. Na ya kamata in ja burki in shiga ɓangaren hadisi da yau mun ce lokaci. Hadisi na yau hadisi mun wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah mai tsira da aminci Allah ce fala amri la an atakallama bi ma'rufin wa tanha an munkari khairun min an taskuta. Manzo Allah ce ina rantsuwa da rayuwata wa ina rantsuwa da wanda raina take gare shi, shine wallahi yi magana cikin aiki na alkhairi da kuma iyi hani cikin abin da baya da kyau ya yi alheri da in ga abu in yi shiru. Wannan hadisi Imam Ahmad ya fitar da shi. Duk lokacin da kaga abin da ya kamata kai alheri kai magana, to kai magana. In kaga dan uwanka yayi abu wanda ba na daidai ba, dan da ka ce a'a to da yi mishi magana shi ta gaba da ni, faɗa mai gaskiya. Duk da ya gane gaskiya dole zai komo shi bika. A bar ganin abubuwa waɗanda sai a ce a'a ba a magana su wane na kun san faɗa gare su. A'a ba haka ne, ana son kullum ka faɗa ma ɗan uwanka, taimaki ɗan uwanka, unsur ahaka zalima aw mazluma. Haka annabi ya ce ka taimaki ɗan uwanka, zalunci ya ko zalunta shi an kai. Aka sahabbai sun ce to ya Rasulullah mun so da aka taimako wanda an kasanta to kaka za kai ka taimake shi da lokacin da ya zalunci. Manzo Allah ce ka hana shi wannan abu da shi kai wanda bai da kyau. To shine magana ake son sadiku kaman sadaka kalaman sadaka, kamar soyinka wanda ya faɗa ma gaskiya, ba wanda ko kai ba daidai ce gaskiya ne ba. To Allah ka mana kwanci hankali da zaman lafiya mai ɗorewa. Muna addu'a ga wannan ƙasashe namu Niger, Mali, Burkina Faso, Libya, Ghana, sauran ƙasashe na duniya baki ɗaya. Allah ka daidaita mana al'amuran mu. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al'umma musulmi a wani lahiya. Ma assalamu. Allah ka ba mu ruwa masu albarka da damana mai albarka.